Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, sunana Fatima Abubakar. A yau na zo muku da wani hadisi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa akan cutar da maƙwabta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda yake cutar da maƙwabtansa, Allah ba zai jiyar da shi ƙamshin aljanna ba, kuma wuta za ta zamto makomarsa. Kuma ya sake cewa tur da mummunan makoma, domin wanda yake munzuna wa maƙwabtansa ba shi tare da ni. Kuma kun ga wannan hadisin yana da matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bai kamata a ce muna cutar da maƙwabtanmu ba, muna zaluntar su, domin maƙwabta aka ce maƙwabci ya fi yana da daraja, ya fi ka daraja a kusa da kai. Saboda haka ba za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba za mu so a ce ya ce ba shi tare da mu ba. Saboda haka mu lura mu gane ya kamata mu zauna da kowa lafiya, mu zauna da maƙwabtanmu lafiya. Abin da yau dan iya kawo muku kenan, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Sunana Fatima Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.